Guda ɗaya ce kawai take da alaƙa da abin da muka yi, wanda yake cewa waɗansu suna kafa hujja da wannan hadisi na Aisha kan cewa waɗannan dabbobi guda biyar haramun ne cin naman. Eh, haka ne, kuma malamin da ke kafa hujja su kai, kuma gaskiya ne, haramun ne cin naman waɗannan dabbobi guda biyar bisa ga zancen da shi ne mafi ingancin zance. Da halatta mutum ya ci naman hankaka ba, ko shaho ko jafa ko alkalbal aku da aka ambata ko al'akara. Dan asalin su ma ko waɗanda suke masu dafi ne zuwa karantar sun naman su ma zai zama cutarwa gare ka. Da haka haka. Now. Ba da damar ya yi umara sai in ya sake sabuwar tafiya. Abinda Shekul Islam Ibn Taymiyyah ke cewa, idan ka je kai ifradi, to a wannan zuwan kuma ka ce bari yanzu in zo in yi umara, baka da ba da asali cikin addini. Idan ka dawo gida sai ka sai take kuma sai ka tafi umara, to wannan yana da asali. Kaga dai abin da mutum ya guda ne ba sai ne ka gudu ba, to dole abin da zai yi. Wai sai in rasa me yasa wai mutane sun su ganin wai abin da ake sayar rago ɗin nan ƙwaryan 300, 350 ko sun rikici. Ka je maka ko ba da kuma ragon 350. Amma kuma ga mutane sun gwammace su kulle kuɗin su su yi sayayya sama da je su yi wannan ibada, wanda ke ibada ce mai girma, domin yanka saboda girman sa Allah ya haɗa shi da sallah. Kul inna salati wa nusuki, cikin aya guda. Sannan fa salli li rabbika wanhar. Abu ne mai muhimmanci da mutum ya samu damar ya tattaku da ya je wato ainihin ibada. Abin da Shekul Islam Ibn Taymiyyah ke jaddadawa cewa umara ba ta zama umara ce a fahimtar sa sai kai mata tafiya ta kashin kanta, amma ba za ka goya ka yi tafiya ɗaya kuma ka je ka yi umara biyu ko uku ko huɗu ba. Wannan baya cikin ayyukan sahabbai. Shi yasa ayyuka mata umara Makkiya. Mutum ne zo ya umara ya kare, kuma sai ya ga cewa yana da sauran kwanaki a Makka, bari ya sake fita alhillu, ya je ya sake ɗauko ihrami, ya zo ya umara, ya sake ɗaukowa. Shi ne sai kai yawan tawafi ya baka je kai wannan umara. Kwarai da gaske. Inda ai na kulle tana da alaƙar tawafi. Idan yayi tawafin zagaye bakwai zai nafila raka'a biyu, sannan ya sake zuwa sake zagaye bakwai ya nafila raka'a biyu, har ya adadin da zai. Wannan fa duk a matsayin kurba, mutum yana neman kusanci tsakanin shi da Allah subhanahu wa ta'ala. Amma yanzu galibi mutanen mu sukan yi wannan dan saboda biyan buƙata ta duniya. To yana daga cikin haɗari ka yi ibada ta neman lahira amma dan a baka buƙatar duniya. Haɗari ne ba kankani ba. Wanda yau galibi mutanen mu sai ka ga ko ya je umara ko ya ɗauki adadin mutane ya kai su dan a roƙa masa Allah kan wata buƙata ta duniya. Don wanda suke zuwa kan baya cewa ku roƙa mun gafara. Ban tsammanin mutum zai ba da kujerar umara guda biyar ko shida ko bakwai je ce kawai dan aje a roƙa masa aljanna. Ba sa yi. Sai ga wanda yake da wata buƙata ta ta duniya sannan yayi. To inda matsalar take shine ga wani abu wanda yake ibada ce ta neman lahira tsantsa, amma kai mai da ita Allah ya baka duniya. Hadarin kenan, mutane duka su hango hadarin ba. Dan Allah ce man kana yuridu al-hayata ad-dunya wa zinataha nuwaffi ilayhim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkhasun ulaika alladhina laysa lahum fil akhirah illa an-nar wa habita ma sana'u fiha wa batilun ma kanu ya'malun. Abin da hadari ƙwarai da gaske. Da haka ya zama wajibi malamai su tashi su wayar da kan mutane akan wannan. Mutane suna Son addini, ko masu mulkin mu ko masu kuɗin mu, to amma kuma an ɗora su akan addini ba daidai ba. Su da abin da suke ganin suke daidai ne, kuma musamman tun da suna ganin da malamai suke, wani lokacin da shawarar malamai suke, ko malaman ba su taɓa nuna musu gyara ba, sai ba haka ba. To inda haɗari yake na. Duk ɗaya ne, duk wani aiki na lahira ana son ka yi shi don lahira, amma ba ka yi shi ba don Allah ya baka duniya. In ka yi aikin ne a matsayin niyyar ka ne don ka samu lahira, ya halatta ka yi tawassuli da shi wajen biyan buƙata ta duniya, kaga daban. Amma tun asalin niyyar aikin shi ne biyan bukatan duniya, shi mun ki magana a kai, wanda a nan niyya a nan al'amarin ke zuwa. Ko manzo Allah ta inna al-amalu binniyat wa inna likulli imrin ma nawa. Inna likulli imrin ma nawa. Wannan wani abu ne da ya kamata mutane su lura da shi. Wannan yake cewa ya halatta mai yin tawafi ya ɗauki wani a kansa? Wato ya tawafin nan a biya shi, bai halatta ba ya yi tawafi a biya shi, bai halatta ba. Asalan ba a sayar da ibada. Ba za ka yi sallah ba a biya ka, ka yi dawafi a biya ka, ka yi zikiri a biya ka, ka yi salatin annabi a biya ka, ka yi istighfari a biya ka. Ma'ana idan ka yi da wannan niyyar, kai fa ibada ta ka ba ta yi ba. Dan kai ne dan wannan niyyar ta duniya wani ka sayarwa dawafi. Kai ibadar ka ba ta yi ba, shi ko ba zai amfane ka ba. Shi ya yi asarar kuɗi, kai ka yi asarar energy da komai, ka dukkan ku kun zama asararru a duniya, asararru a lahira. Ina da ya kamata mutane su fahimci waɗannan matsaloli sosai. Waye ya ce ma dan ina da buƙata ina son a biya mun sai an je Maka za a biya? A ina ne inda manzon Allah ya taɓa cewa idan kuna da buƙata ku kulle kayan ku kuma ku je ku roki Allah sannan Allah ya biya? Aya ta Alqur'ani da bin wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Bayi idan sun tambaye ka game da ni, ka ce musu a kusa ne. Idan kana nan Maiduguri kana kusa da Allah, in ka je Maka kana kusa da Allah. Ba wani bambanci tsakanin can da nan gurin dangane da kusancin Ubangiji din. Akwai bambancin sallah tsakanin garin Maiduguri da garin Makka, amma dangane da kusancin Allah, Allah ya zama kusa da kai, kar ka ɗauka a nan kayan nesa da Allah sai ka matsa can ne ka ɗan matso kusa. In ka baro can gurin kuma kayan nesa sai ka sake komawa. Idan mutum ya wannan ya jahilci Ubangiji, bai ma san Allah ba ko. Allah ta wa laqad khalaqna al-insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Ya kamata mutum ya zuci wannan. Na sha buga mana ba a misali a cikin tafsiri, nace idan sai mutum ya je Maka za a biya masa buƙata. To a cikin dukkan musulmi 100 nawa ne suke zuwa aikin hajji ko umara ko aikin hajji? A cikin kowane musulmi 1000 nawa ne suka taɓa zuwa aikin hajji ko umara? Nawa cikin 1000? A cikin kowane 1000 da za ka samu 10 wanda suka je aikin hajji ko umara. To kuma sai zanto waɗannan 10 ne kaɗai Allah zai amsa buƙatar su, waɗancan sauran 990 Allah ba zai amsa musu ba tunda ba su je umara ba, su ba su da halin zuwa aikin hajji ko umara. Ya dace da fatan rahmar Ubangiji ya ce ba zai amsa musu ba? Ka duba Annabi sallallahu alaihi wasallam, daga lokacin da aka far'anta aikin hajji a shekara ta biyu ko ta nawa zuwa lokacin da ya aiki ya bar duniya gaba ɗaya ko ɗaya ya aiki ga shi ga Ka'aba, umara gaba ɗaya a rayuwarsa ko huɗu yi. A rayuwarsa gaba ɗaya ko ɗaya ya aikin hajji, ko huɗu kuma ya umara, sallallahu alaihi wasallam. Amma kuma kullum yana cikin roƙon Allah buƙata. A cikin nan ba sai da ya je Ka'aba ya roƙa ba, ba kuma sai ya je masallacin da Madina zai roƙa ba, zai roƙi Allah da inda. To amma kamar yadda na faɗa, malamai sun ɗora mutane a kan fahimta gurguwa Sai ya zanto cewa kamar sai an je Makka an yi roƙon Allah, Allah zai, sai an je umara sannan Allah zai, a'a, sai an yi yanke yanke sannan Allah zai. Wannan fa asalin yanke yanke wajen biyan buƙata masu yin gunki ne suke yanke yanke. Amma kan yanka da aka karanta maka a cikin addini, yanka da ya kai matsayin mustahabi guda uku ne ba, ko mustahabi ko wajibi. Yankan hadaya lokacin da ka je aikin hajji ko umara, ka yanka dabba a matsayin hadaya. Daga nan gurin sai yankan layya, daga nan gurin sai yanka na ragon suna. Banda wannan, ka kawo mun inda aka ce kuma ka yanka sunansa mustahabi ko sunansa wajibi. To amma yau idan aka sauke ma Qur'ani sai an yanka, in an sauke ma sai an yanka, in an sauke mata sai an yanka, in an yi wane ne sai an yanke, waye sai a ina Allah ya faɗa, a ina manzon Allah ya faɗa? Ko waɗansu makaryatan malamai su kawo mutane ƙarya suna karɓar kuɗaɗen. Babu inda Allah ya faɗa wannan, wallahi wallahi babu inda Allah ya faɗa, ba inda manzon Allah ya faɗa. Wato wajibi ne malaman suna su tashi koyar da addini tsantsar. Malaman bid'a sun riga sun rinjaye mutane. Dole sai malaman sunna sun tashi sun yi mukawama sosai, sai an yi turjiya sosai sosai, mutane su fahimci addinin yadda yake. Sai ka zo, ni na taɓa zuwa aikin, na je na zauna a Saudiya misali, na yi aikin umara ya kusa 30, sai ka bani kujera ta yi umara. Wallahi da ni yanzu Jafar ka bani kujera ta umara, gara ka je asibiti ka samu waɗansu bayan Allah sun ta gayyana. Wani na buƙatar 5,000, wani na buƙatar 10,000, wani na buƙatar 3,000. Idan ka haɗa abin da za ka bani na umara tsakanin tiket, tsakanin guzuri na, tsakanin abin da zan bari a gida, ina zan so 300,000 ko 350,000 ko 500,000, gwargwadon yadda ake ganin malamin ya yi kwarjini. Idan za ka ɗauki kasan cikin malamai ma akwai mala'u, in za ka ɗauki mala'un malami ba ka za ka ba shi ƙasar 500,000, amma nan ƙaramin ustazu ne shi ne 250,000 ko 300,000 ta raba sauransu. Amma mala'un malami sai mutum ya ba ka kawai miliyan 1 ko sama da. Don girman Allah, a yanzu ka ɗauki miliyan 1 ka je ka shiga asibiti, mutane nawa za ka tayar da miliyan 1? Wani guda za ka iya tashi da miliyan 1. Wancan 3,000 ta makale, wancan 5,000 ta makale, an yi noma ana jiran kai da kaka za a masa operation, idan yi mutu kafin kaka ɗin ba ya da abin da zai je a yi masa aiki, 5,000, 6,000, 7,000. Amma ku zo kuna ba wa ɗansu malamai makaryata. Wallahi wallahi wannan ba addinin manzon Allah ba ne. Ni ba na shakka akan wannan. Wannan ba addinin da manzon Allah ya zo da shi ba ne ba. Ga bayan Allah suna cikin yunwa, suna cikin fatara, mutane suna mutuwa. Ma'ana buhu na dawa, buhu na gero, buhu na mai ya kai 7,000, dubu kaza, dubu kaza, mutane suna cikin tagayyara. Sai kuma a zo ana fara ruka ko a je umara ko kuma a zo a yi yanka abin da. Wallahi duk malamin da ya koya gaskiya sai Allah ya tambaye shi ranar tashin kiyama. Sai ya ce cikin innal ladina yaktumuna ma anzalna min al-bayyinati wal huda min ba'd ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi ulaika yal'anuhum Allah wa yal'anuhum al-la'in. Na'am, alaikum. Duk ɗaya ne. Duk ɗaya ne. Duk ɗaya ne. Ba wani bambanci tsakanin. Mai wani da ita ce jafa. Na'am. Ban gane ba. Ya tafi da matarsa za su yi aikin hajji ko umara.
Sannan kaga zuwa nan namiji
Mm.
idan suka rabu da ita, zai iya faɗi ko ya faɗi.
Ya halatta, saboda za ta iya bata fahimta ba. In kai kai sassarafa za ka barta, ita kuma ba za ta yi sassarafa ta bi ka ba. Ya halatta ka yi tsawafin gaba ɗaya a tafiya ba tare da ka sassarafa ko kuma ka nuna mata inda za ku a bayan an bata. Kada ke ba kowace mace bace ba, wata da an yi zagaye biyu ma shi kenan ta manta ina ne gabas ina ne yamma, ko ka ce idan kin duba ki tsaya kan gurin to sai a baki gaskiya rubutun mafi kyau kai tsawafin ka ba sai ka yi sassarafa ba don gudun ka taɓa. Sannan yanzu yadda ake yin umara ko aikin hajji, ai da wuya ka samu lokacin da za ka je ma ka samu damar sassarafa, saboda tafiya tana yin yawa, tafiya tana yin yawa sai da tafiyar ma da ya aka kare ballan sana sassarafa. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Zai da abin da na'am. Ka kauce a baya mun yi magana cewa duk wanda ya ɗauki harami a Jidda to ya saba sunan manzon Allah. Ana ɗaukan harami ne a wurin ɗaukan harami da muka yi bayanin sa a baya. A saboda me aka daina daura? Ai yau ma na je daura. Ɗaliban jami'ar islamiyya su wanda suka gama da wanda suke cikin karatu yanzu suna daura yanzu haka a masallacin Mairi, kuma ta kayatar da sosai. Na ji koyau na kai musu ziyara, wallahi suna ƙoƙari sosai. Ba a daina daura gaba ɗaya ba, ma'ana ya ɗalibai sun ci gaba da yi. Ita hukumar jami'ar islamiyya ce ta daina saboda wasu matsaloli na sosai cikin gida wanda mu ba mu mana bayanin sa ba. Na'am. Wa alaikum salam. Jiya an yi wannan bayanin cikakke kan cewa dai watan ba shi ne ke da tasirin ruwan ba, amma Ubangiji ta'ala yadda ya kasa kan watanni a shekara sai ya zanto cewa daidai lokacin saukar ruwa yakan dace da ana cikin watan August a waɗansu lokuta, amma ba wai watan da yake da ikon yin ruwa ba, wata ba ya da ikon yin ruwa. Mun yi bayani mai tsawo jiya a wannan. Daga su guda biyan nan shi kenan sai mu dakata haka. Bismillah, ina jin. Eh? Ban fahimci kan da ba suka halatta ba. Na ce wanda za a ce masa mustahabi ko wajibi. Yankan da za a ce masa mustahabi ko wajibi su ne wannan guda uku. Amma idan kuka suka halatta, ma'ana duk wanda wannan ba ya zama haramun kenan. Amma ni kuma na ce mustahabi ko wajibi. Kaga akwai bambanci. Ban ji ba. Ya halatta a yi ne? Ya halatta a yi tawassuli da dukkan wata ibada. Abinda mun gama so take shi akan yanka. Ka gane? Takaice shi akan yanka shi ne yanzu misali ga wani mutum a gadon asibiti yana buƙatar naira 10,000 da a yi masa operation. A lokacin in yanka dabba in ba shi cinyar rago ita kuma muhimmanci ko in ba shi 10,000. To wannan 10,000 in yi tawassuli in bayar da ita ina neman ladan Allah in yi tawassuli da ita don roƙon buƙata ta ya fi saboda wancan yanka. Ko da ɗin mai dugur yanka. Sannan su yankan da ake zuwa wannan na halaccin da kake tambaya da sun malaman sun da suke. Kar ka nema musu uzuri ba wannan suke yi ba. Su sharaɗi ne ana ganin in ba a yanka dabba ba buƙata ba za ta biya ba. An ce sai jini ya gudana. Eh? Sai su ke. Sai mu dakata a sai yammacin gobe idan Allah ya kai mu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka. Wannan hanya ce mai kyau kuma alheri ne a samun mutane suna karanta alqur'ani ko da allo din ko da alqur'ani. Amma bambancin da na da shi ne su na da ba su kai damuwa da cewa nisfin alqur'ani nisfin izubi rubi'i thumni ba wannan ya dame su ba. Aya 5 sai sun yi wa 10. Duk riwaya da aka rawaito Ko dai wadda aka rawaito daga Abu Abdurrahman Sulami, shine Abdullah ibn Habib, ɗaya daga cikin tabi'ai, ko da aka rawaito daga Abu Aliya, shi ma daga cikin tabi'ai, ko da aka rawaito daga Tawus ibn Kaysan al-Yamani, yana cikin tabi'ai, ko da aka rawaito daga Usman bin Affan, ko daga Abu Dharr al-Ghifari cikin sahabbai. Duk abin da zaka karanta ko na cikin al-Musannaf na Abu Bakar ibn Abi Shayba, ko Hilyat al-Awliya, ko Mustadrak al-Hakim na al-Hakim an-Naisaburi, na dukkanin su za ka samu cewa suna ba da cewa hanya ɗaya ce cikin biyu sahabbai suke bi, ko dai aya biyar biyar ko goma goma. Ban taɓa ganin wata riwaya ba a iya cikin bincike na da ta nuna wani sahabi ya koyi sama da aya 10 lokaci guda. Aya 5, 10. Idan ya koyi biyar zai je haddace, to bari ya sake ɗora wata bai badan ya haddace, sai kuma ɗora masa ma'anarta, sai ya riƙe ma'anar, sai kuma ya tsaya ya ga ya aiki da ita ko bai ba, sannan wata biyar. In goma ce ma haka. Wannan ta sa Abdullahi dan Umar ya shekara 8 kafin ya haddace suratul Baqara. Yanzu ko yarinya budurwa za ta haddace Alqur'ani cikin shekaru 5, cikin shekaru 3, cikin shekara 2 da rabi. Kila wani ce aha, a ita ta zo ne a zamanin kwamfuta, kai ya waye wancan ko da yi suke ta yin shekara 8 da dakikanci 5. Ba haka ba ne ba, hanyar karatu shi ya ɗaukar wa kansa, su sun ɗaukar wa kansu aya 5 ɗin nan sai na san ma'anar ta, na aiki da ita bayan na haddace. Mu ko mun ɗaukar wa kanmu mu haddace. Magana a san ma'ana kuma wannan yana gure daban. Magana a yi aiki to wannan Allah ba da yawan kwana a yi nan gaba ko ya yi. Wannan ta sa idan aka ce ka kawo mahaddata alqur'ani a nan cikin garin Maiduguri, to za ka samu adadi da yawa. Idan aka ce za ka samu 10,000, ba a yi kuskure ba, ba mamaki ya fi 10,000 tsakanin maza da mata. Idan aka ce gaba ɗaya Borno da Yobe ka kawo, aka ce za ka kawo.